Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PMB, wato Politics and Business TV, da ke nan babban birnin tarayyar Abuja. Barkanmu da sake saduwa a cikin wannan majalisa na 'yan jarida. Majalisa ce da ke tattauna wasu al'amura da suka shafi rayuwar ƙasar nan. Kowa ya san irin matsalolin da ke tattare da sha'anin tsaro, kuma kowa yana biye da mu a kafofin yaɗa labarai, musamman ma gidan talabijin na PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Ana tattauna wasu al'amura da suka jiɓinci sha'anin tsaro a ƙasar nan. Kwana-kwanan nan muka ana cikin juyayi da alhinin rashin mai girma sarkin Gobir, wato na Sabon Birni, sai kuma kwatsam aka ga cewa su waɗannan bayin Allah waɗanda suke daji sun sake kutsawa wannan ƙasa ta Sabon Birni, sun sace mutane ɗai-ɗai har 150. Ganin haka al'ummar wannan yanki suka fantsama daji da sunan cewa ko a yi mutu ko a yi rai. Shiga wannan tsaka mai wuya wani abu ne mai wahalan gaske, ganin cewa za a yi asarar rayuka. Dama dai ana asarar rayuka. Menene ya yi zafi haka? Babu shakka za a iya cewa tura ne ta kai bango. Don haka muna tare da wasu waɗanda za su tattauna akan wannan al'amari. Sai maudu'i na biyu wanda ya shafi irin arangaman da aka yi tsakanin jami'an sanda da wasu ƙungiyar addini, musamman ma 'yan ƙungiyar nan na 'yan Shi'a, wanda ya jawo hasarar rayukan mutane guda uku, 'yan sanda guda biyu da kuma farar hula ɗaya. Ta yaya za a kauda irin wannan fito na fito da arangama tsakanin fararen hula da kuma jami'an tsaro? Me ya kai ga har aka sami asarar rayuka? Don haka muna ɗauke da cikakken bayani da kuma abubuwan da za mu tattauna a kai, musamman ma waɗanda za su yi fashin baƙi a kan al'amarin. Da farko dai muna tare da Aminu Ɗahiru, wanda kun saba ganin fuskansa a wannan tasha ta PMB da ke nan babban birnin tarayya Abuja. Malam Aminu Ɗahiru, barka da shigowa wannan majalisa.
To, masu kallon mu, assalamu alaikum.
Sai kuma Abubakar Bello, shi ma wanda kuka saba ganin shi ne musamman ma a wannan majalisa ta 'yan jarida, inda yake ba da gudunmuwarsa ko da yaushe aka nemi ya bayar ɗin. Kuma a yau ma gashi ya zauna tsaf yana jiran, kuma na ga alama bakin shi da cikin shi akwai magana. Don haka Malam Abubakar Bello, ina jin dai zaka dakata dai sai an baka izini. Barka da shigowa wannan majalisa.
Barka, assalamu alaikum masu kallon mu.
To, masha Allah. To, kamar yadda muka bayyana tun da farko cikin somin taɓi, Malam Aminu, ka ga yadda abin ya ɗauki wani sabon salo. Yayin da ake alhinin mutuwan ko kuma kashe shi mai girma sarkin Sabon Birnin Gobir, sai kuma gashi waɗannan 'yan ta'adda, ko waɗanda suka ɗauke shi ne ko kuma wasu rukuni, ka san 'yan daba-daba na 'yan ta'addan nan suna da yawa. Ban ga dalili ba, don ka san a ranar da abin ya faru aka tabbatar da mutuwan sarki, har mutane sun yi zanga-zanga, inda aka ce an je an kai an ƙona gidan wani ɗaya da ake zargi yana da hannu akan wannan, wanda shi ɗan marigayin aka nuno shi a gadon jinya yana cewa 'yan ta'adda sun faɗa musu cewa an ba su miliyan 5 ne domin su yi wannan aika-aika da suka aikata. To, ta yiwu gaskiya ne, ta yiwu kuma labarin ƙanzon kurege ne. Ko ma menene dai, ya ka dubi yadda wannan al'amari ya kasance, musamman ma sha'anin tsaron nan da ya ƙi ci ya ƙi cinyewa a ƙasar haihuwar mu Najeriya?
To, ƙwarba da cewa abin da ya shafi sha'anin harkar tsaro, kusan abin da baka tunanin ma zai iya faruwa ba sai ya faru. Kuma abin da ke tunanin cewa zai faru sai ga bai faru ba. Kuma sau tari wani abu idan an gaya maka, ya kamata dai a tsaya a yi nazari kuma a bincika abin nan da kyau. Na ɗaya dai, shi wannan mutum a lokacinsa ya riga ya yi. Wanda yake ta wani ɓangare na san cewa musamman masu iyalansa sun iya nasu ƙoƙarin. Ita ma kuma gwamnati a nata tana ganin ta iya nata. Amma dai da yake ƙara kwana ta riga ta zo, kuma menene ba wanda ya isa ya hana wannan abu. Ya faru da mu ce Ubangiji Allah ya mishi rahama. Allah ya ji kansa. Amma dai gaskiya wannan rasuwa, ko kuma in ce wannan mutuwa ta shi sarkin Gobir, sakamakon ganin irin tun ma kamin ya rasun, irin hali na ƙasƙanci da aka saka shi a ciki, wato inda aka azabtar da shi ba tare da laifinsa ba, ba tare da ya yi musu laifi ba, 'yan ta'addan nan. Irin cin zarafin da suka yi masa, shi kan babban abin tashin hankali ne, kuma babban abin damuwa ne.
Wanda yake na san da yawa mutane tun a wannan lokacin hankalinsu ya tashi da kan wannan al'amari.
Haka ne.
Wasu ma tun da suka ga wannan abin ba su so masu ƙara jin wata magana ta shafi wannan maganar. Wasu kuma tun a nan ma suka fara karaya da suna ganin cewa ko da ma an sako shi kamar ya nakasa, haka suke ta tunani. Wasu na ganin irin kamar akwai sakaki na su kansu hukumomin tsaro da su ita kanta ɓangaren gwamnati, har ma da aka kasance kamar mutum kamar mai martaba irin sarkin Gobir, har ya kasance an bari ma ya ɗauki dogon lokaci a hannun 'yan ta'addan nan.
Wajen satin shi 3.
Yau wajen sati 3. Bai kamata a ce har an bari abin ya kai ga hakan ba. Nan ne dole kowa ya ga sakakin gwamnati, wanda yake ya kamata a ce ita gwamnati ko dai ta yi amfani, tana da hanyoyi da yawa, ko dai ta amfani jami'an tsaronta domin a ga cewa an bi ta hanyoyin da ya kamata ba an kuɓutar da shi, ko kuma idan kuɗi ne za a bayar, gwamnati tana da kuɗin da za ta iya bayarwa, ba za a ce ba ta da shi ba.
Gwamnati. Haka.
To kaga ta nan ne dole a mutanen Sabon Birni, ba ma su kaɗai ba, al'umma da yawa 'yan Najeriya dole ransu ya ɓaci, kuma dole su ɗora gwamnati laifi akan wannan sakakin.
Haka ne.
Wannan ne ma yasa har wasu ma suke zargin, suke ganin kamar ita kanta gwamnatin ta nuna rashin ko in kula akan al'amarin.
Lokacin abin da ya faru ba.
Eh, domin da bata nuna hakan ba, da bai kamata a ce abin har ya ɗauki wannan dogon lokaci ba.
An sati 3.
Sannan kuma kaga wani abin takaici, abin damuwa, bayan rasuwar tashi ma an riga an rufe, an riga an yi jana'iza, misali kamar da aka yi jana'izar su dai, wanda yake da cewa an yi ta ne ba tare da gawar ba, tunda su 'yan ta'adda ma sun hana gawar.
Haka ne.
A ƙarshe ma cewa suka yi su sun riga sun yi ma jana'izar su a cikin daji. Wani ɗaya daga cikin ma wani abin takaici ne kuma abin damuwa ne. To kaga duk waɗanda za su iya aikata irin wannan abu, na farko dama ka san ba maganar imani a ciki. Duk mutum za su kama mutum haka kawai bai musu laifi ba, su je su azabtar da shi, a ƙarshe ma su kashe shi, to komai suna iya yi. Wato dan rashin ba da gawa ma ba zai zama wani sabon abu ba, kuma an san irin wannan ya sha faruwa.
Abin mamaki ba.
To kuma wani abin takaici da kuma wani abin damuwar ma shine lokacin da aka zo zaman makoki din, inda su 'yan ta'addan suka ƙara zuwa, duk da hakan dai ba su haƙura ba, suka sake zuwa, aka ce suka yi garkuwa da mutane, suka tafi da mutane masu ɗimbin yawa. Wani kihi wannan kan shi ma wani abin a duba ne. Sannan kuma abin mamaki da cewa al'umma ba su taɓa kawo hakan za ta faru ba. Dan na san kila da a ce suna tunanin hakan za ta faru, da sun ɗauki wani mataki ko yaya.
Haka.
Eh, ko da misali jami'an tsaro ba za su kai musu ɗauki ba, to a su a nasu ɓangaren za su iya abin da za su yi domin su ga cewa sun yi wani katabus. To amma abin da baka sani ba, hakan ta zo ta faru. Kuma duk da cewa daga baya su al'umma sun fusata, sun shiga cikin dazuzzuka, ni ina ganin wannan ba shi ne mafita, ba shi ba ne mafita. Tunda da ɗaya dai duk mutane za su yi guwa cikin gari saboda mutane kusan sama 150 kuma a ƙasa ƙalubalanta su. To lallai mutanen nan ƙarfin da suke da ba ƙaramin ƙarfi ba ne.
Ƙwarai.
Sannan kuma irin tanaji da shirin da suke da ba ƙaramin shiri ba ne. Waɗanda za su yi tunkara su dai jami'an tsaron.
Haka.
Jami'an tsaro ya kamata su bi su cikin dajin nan, wato har sai sun ga abin da ture buzu naɗi, ba wai al'ummar gari ba. Na ɗaya su al'umman nan ba san ƙarfin da 'yan ta'addan suke da shi a cikin dajin nan ba, ba san irin ƙarfin makamai da suke da shi a cikin dajin nan ba. To kaga maimakon a je kuma bayan an tafi da wani mutane kuma a zo kila ba mamaki a zo a ƙara rasa rayuka da yawa.
Shi ya fi sauƙi.
Sannan kuma mutanen ma da aka garkuwa da su ɗin kila su yi fi zo su dinga kashe su a banza. To kaga komai na fa ga an kasance abin da ake tunani sauƙin da za a samu ko kuma irin matakan da za a ɗauka ga cewa wato gyara ya zama ɓarna.
Haka.
Da haka ni ina ganin akwai buƙatar wayar da kai, kuma sannan akwai buƙatar a sauya wannan mataki da aka ɗauka. Sannan kuma akwai buƙatar ita kanta gwamnati da jami'an tsaro su ƙara tashi haikan, su ƙara miƙewa domin yaƙi ta'addancin nan. Domin wannan abu tun ana ganin abun a can baya baya abin da matsowa yake.
Haka ne.
Tun da ana ganin jami'an tsaron nan kusan he waɗanda suke tafiya kamar hanyoyin da suke da haɗari suke ɗauka. To yanzu abin ya kawo har cikin gari ma suke zuwa.
Haka.
Abin ya kai ya kawo ma ana zama makoki ma zo su ɗebi mutane. Su yi cikin gari duk ba abin da ba su mun ga abubuwa da yawa sun faru a jihar Katsina.
Ƙwarai kuwa.
Sannan akwai lokacin ma ko a jihar Plateau lokacin da aka kashe wasu an je rufe su ma da 'yan ta'adda suka jama suka far musu a makabarta ba a bari ba.
Eh, ba.
To kaga wannan ya zama to ina ne aka tsira kenan.
Gaba kura baya sayaki.
Allah ya sauwaka.
Amin. Malam Abubakar Bello, ka dai ji irin abin kuma na san kana bibiya. Shin idan za a dubi abin nan da idon hikima, ma'ana da basira, kai ya kake ganin cewa mutane zargin da suke yi cewa 'yan ta'addan nan ba su fi ƙarfin jami'an tsaron mu ba, saboda jami'an tsaron mu suna da horuwa yadda ya kamata daidai gwargwado, har ma sun je wasu ƙasashen Afirka sun ba da gudunmuwarsu wajen tabbatar da zaman lafiya, amma kuma a ƙasan haihuwarsu sai gashi suna neman su gaza. Wannan gazawar da ake zargin sun yi shi ta kai ga har wani abin da ya faru ya faru.
Domin cikin sati 3 nan da wannan sarki a hannun 'yan ta'addan nan ba wani abu da aka nuna mana, ko da dai jami'an tsaron sun yi wani abu dai ba a nuna cewa sun yi ba. Sannan kuma gashi bayan ana cikin wannan juyayen kuma suka zo suka sake tasa ƙeyar mutane maza da mata, yara da manya har 150. Anya kuwa ba za ka iya cewa wannan ya tabbatar da cewa ɗaya dai ko dai jami'an tsaron nan ba sa so su ɗauki matakan da suka kamata, ko kuma sun gaza ɗin kamar yadda wasu ke zargi?
To, alhamdulillahi, wato maganan tsaro a Najeriya na sha faɗa wannan zaure. Duk abun da yake shi wa ɗan Najeriya tuwo a ƙwarya a wannan ƙarni babu kaman matsalan tsaro. Kuma matsalan tsaro ni a gani na ba abu ne wanda za mu ce ya fi ƙarfin hukuma ba.
Me dalilin ka?
So abun da ya sa bai fi ƙarfin hukuma ba, tsohon shugaban ƙasar Najeriya General Ibrahim Badamasi Babangida ya taɓa faɗa, ya ce duk wata arangama ko wata masifa ko wata
Ina jin Janar Abacha ne.
Babangida dai ya faɗa, ya ce duk wata masifan da mutane suke kawo a cikin ƙasa na tashin hankali, in har ya wuce awa 20, awa 48, to da hannun gwamnati a ciki, ko kuma gwamnati tana son abun ya ci gaba, ko kuma gwamnati tana amfana akan abubuwan.
To, shi ma ya faɗi kenan.
So kaga akwai ƙamshin gaskiya. So al'umman Sabon Birni sun fusata, suka fita suka banzama a cikin daji da niyan cewa wannan abu fa in sun bar shi ba wanda zai sake bacci a cikin garinsu. Suna jimamin mutuwan sarkinsu da aka kama, sarki mai daraja ɗaya, sarki mai shekara 70 da wani abu, aka kama shi ya ɗibi kwanaki sama da 21 a hannun 'yan ta'adda. Su sun ɗauka akwai abun da gwamnati za ta iya yi tunda shi babban mutum ne, tunda mutum ne basarake ne, kuma ɗan boko ne, ba wai wani jahili ne aka ya zama sarkinsu. Sun ɗauka akwai wata gata ko girmamawa da zai samu ta ɓangaren gwamnati, amma aka zo aka samu akasi haka.
Da zai samu.
Kuma suna cikin aka zo aka kashe shi, aka wulaƙanta shi. Kamin a kashe shi an ɗaura hannunsa, an ɗauki hotonsa ana nuna duniya ga yadda muke wulaƙanta sarkin ku, ya zama ba wani abu ba ne a idonmu. Yara ƙanƙanana ne dukansu, ba wanda ya kai shekara 40 a cikinsu. Sun kama shi suna ta wulaƙanta shi, suka ɗauki hoton shi suna nuna wa duniya, sun nuna ma gwamnati ba abun da gwamnati ta isa ta yi musu. Sun nuna ma duniya ba wanda ya isa ya hana su abun da suke yi ɗin nan. Sun nuna ma gwamnati, sun nuna ma duniya gabaki ɗaya in akwai wanda zai iya yi maganin su ya fita ya yi maganin su, su ba wanda ya isa ya yi maganin su. Shi ya samu sun tabbatar da haka.
Sun tabbatar da haka kuwa.
Kuma abun da ya faru kenan, har an zo an kashe sarki. Da aka kashe shi, gawansa ma an ƙi a ba su. Iyakar wulaƙanci kenan. An ka ce gawan ma sun riƙe, za su yi abun da suka ga dama da gawan. Dama in mutum ya mutu baya da wani amfani, gawan bara yi ma mutane Sabon Birni komai ba. Dama ana so a mutunta gawan ne, a yi mishi sarki, a yi mishi sutura ta yadda addinin Islama ta tanada za a yi mishi haka, sannan a mai da shi zuwa ga Ubangiji shi.
Ya
Kuma duk wanda yake a doron ƙasa, duk mai numfashi, ƙarshensa yana so in ya mutu a yi mishi sutura.
Haka.
So ma an zo ba a samu ba. To ana cikin wannan jimami kuma aka sake aka kusa a cikin gari, aka ɗibi mutane 150 aka tafi da su.
Sai ka ce wasan kwaikwayo.
To mutanen garin nan sun ga wannan abu fa ya fi ƙarfi, kuma bara su zura ma gwamnati ido su ce gwamnati kaɗai ta yi wannan abu. Dama mun sani gwamnati ita kaɗai ko da ma tana da ƙoƙari bara ta iya yi ma al'umma duk abun da ake buƙata, bellenta ma ƙoƙarinsu bara mu ce ƙoƙari ne wanda mutane suna Alasan barka da shi ba.
Ba za ta
Ana gani ne kawai ihu bayan harin gwamnati take, musamman jami'an tsaro. Sai abu ya ɓace, sai abu duk kukan da mutum zai ko a gidansa ne, idan barayi suka zo a gidansa za su kama shi, zai yi ta ihu, zai ta kiran suna, zai ta guduwa a cikin gidansa, sai an zo an ɗibe shi an tafi da shi. In za a ɗibe matansa da yaransa sai sun tafi. Da safe ne za ka jami'an tsaro za su zo suna ta sintiri, suna ta buga waya, suna ta ɗaukan statement, suna ta waye-waye, ihu bayan hari abun da su. To ni na yaba ma al'ummar mutanen Sabon Birni da suka fita suka shiga dajin nan, sun nuna su jarumai ne, Sun nuna mutuwan nan sun fita ba su fita ba, mutuwan nan zai same su. Kuma ina gani da duk al'umma a Najeriya da za su yi haka, su fita su kare kansu da kansu, ko da ba su da makamai. Masu makamai cikinsu sun riƙe, waɗanda ba su da shi sun roƙi Allah, Allah shine mai kariya, suka shiga dajin nan, ko a su mutu ko su yi rai. Lallai wannan yana da haɗari, tunda su sun fita sun shiga dajin amma ba su san wani irin shiri ne jami'an tsaro na so wannan 'yan ta'addan suka shirya a kansu. Amma su dai sun yi imani da Allah, duk abun da zai faru da su yayi faru da su, sun shiga dajin nan, tunda dai dajin nan a ƙasan su tace yake. Kuma duk wanda aka sace a ƙasar nan muka sani babu wanda aka taɓa kai shi wani gida ko wata gari, a cikin daji ake ajiye su, saboda dewa sun kuɓuta, dewa da suka fita sun faɗa a cikin daji aka ajiye su, ruwan sama ya buga a kansu har ya ƙare, jikinsu ya jike har ya sake ya bushe a jikinsu, sun sha faɗa, kuma cikin dajin nan suke. To tun da al'umman gari za su fita su shiga daji da niyan za su je su yi faɗa da 'yan ta'adda, ina gani gwamnati zama bata same su ba, jami'an tsaronmu zama bata same su ba. In ma suna bacci so su farka. Abu ya kai intaha, abu ya kai inda ya kai. Saboda haka ina gani lokaci ya yi da ya kamata gwamnatin Najeriya ta ƙirƙira wata runduna da na musamman ta yaƙan ta'addanci a Najeriya, wanda za a jibge su a kowace headquarter ta ƙaramar hukuma a ƙananan hukumomi 774 da muke da su a Najeriya. Ya kamata rundunan nan su zo su haɗu da al'umman gari, su tantance mutanen kirki cikinsu, a haɗa da wannan runduna a dinga shiga dazuzzukan nan, tunda dai 'yan ta'addan nan da ba mala'iku ba ne, cikin Najeriya suke, ba cikin ruwa suke ba, kuma ba sama suke ba, ba inda suke, kuma ba wani gini ne suka yi na cikin ƙasa suka ɓoye ba. To wallahi ina gani idan za su haɗa kai da wannan runduna ta musamman, inda da gaske za a yi fa, sai da in akwai wani abu, amma inda da gaske za a yi, idan aka ƙirƙira wannan rundunan, a ba su makamai, a haɗa su da al'umman gari, saboda an ce da ɗan gari ake cin gari. Su shiga dazuzzukan nan su yi bincike, su ma jami'an DSS da NIA su kuma su taimaka ma waɗannan rundunoni da bayanan sirri akan yadda ake gudanar da ta'addanci nan, ta ina ake samun makamai, suwa suke siya musu makamai, ina ne ake horar da su. Kasan duka 'yan ta'addan nan an ba su horo, an ba su makamai, kuma suna da waɗanda suke taimaka musu. Su dai ba su da kuɗin da za su saya makaman da suke riƙe wannan, musamman irin Fulani Fulani da nake gani nan ba su da wannan kuɗaɗen. To saboda haka akwai waɗanda suke taimaka ma waɗannan ta'addan shi. In gwamnati ta san su, in gwamnati ta san akwai yadda za a yi bincike a gano, to kar su ci amanan Najeriya, kar su ci amanan ƙasarsu, su fita su yi aiki tsakaninsu da Allah, su yi duk yadda za su yi, su yi bincike duk inda za a yi binciken nan, su yi bincike, su fitar da rahotanni na gaskiya, kuma su taimaka ma rundunonin da za su ƙirƙirar nan ta yadda za a yi a shiga dazukan nan, a je inda 'yan ta'addan nan suke, a farma, a fatattake su, a kama na kamawa, a kashe na kashewa, kuma waɗanda aka kamawa su ɗin ma a yi musu dole dole a yi musu bincike su faɗa suwa suke taimaka musu, ta ina suke samun bindigogin nan, ina ake kai su ana horar da su, kuma idan suka karɓa kuɗin fansan nan ina suke kaiwa.
Haka. To, malam, gashi lokacin yana so yana ɗan hararan mu, ganin cewa mun koro kafin mu je hutun rabin lokaci, Malam Aminu, me za ka ƙara, musamman ma ganin cewa akwai buƙatar ɗaukan matakan da suka wajaba jami'an tsaro kenan? Kaga dai akwai na'urori masu hangen nesa wanda yake za a iya hangowa ta amfani da tauraron ɗan adam a gano inda 'yan ta'addan nan suke. Amma wani abun mamaki sai ka ji wai har jami'an tsaron ne suke bayyana hotunan 'yan ta'addan nan suna cewa ana neman su ruwa a jallo, bayan kuma har wasu 'yan jaridu ma sukan je su tattauna da su, su kansu suna amfani da handset wato a salula domin mu'amala, musamman waɗanda suka kama, ka ji ana cikin mutum kamar ana cikin akuya. Amma duk da haka dai sai ka ji jami'an tsaro ba tsoron Allah, babu kunya, sun fito suna cewa ana neman wani ruwa a jallo, bayan kuma ana magana da shi nan da suke nema ta amfani da wayan tarho.
Ba ganin cewa lokaci yayi da za a fara amfani da wasu na'urori na zamani domin kila yaƙi ɗan zamba ne, kila yaƙi da bindigogin da sauran makamai ba zai iya samun nasara ba kamar yadda abin da yake faruwa yanzu.
To kusan abubuwan suna da yawa. Na farko da ka ce yaƙi bai a lokaci yayi, ni ina iya cewa ma lokacin ya wuce.
To.
Domin idan muka ɗauki halin da ake ciki yanzu, kusan yaƙin nan shekara 10 kenan ana ta fama da shi.
Ƙwarai kuwa.
Wanda yake duk wani yaƙi da gwamnati za ta yi, kamar inda shi Abubakar yake faɗa ne, ai an ce yaƙi ya wuce kwana guda, ya wuce awa 24, to akwai wani abu. To wannan ya ba ma magana awa 24 ake ba, ko magana kwana 24 ake ba, magana wata 24 ake ba, magana shekaru ne da yawa.
Ana neman ma shekara 24.
To wannan to
Tunda aƙalla Boko Haram ya kai shekara na 19.
To kaga idan
Shi kuma na garkuwan nan ana cikin na 10.
To kaga idan za mu yi la'akari ko kuma ce za mu yi aiki da wannan abu na mu ce to ba hannu ba, tana da hannu, tana da ido, tana da kafa, tana da baki, tana da kusan komai ma tana da shi.
Sai a ce ita ma ne Sponsoring, ita ke ɗaukar nauyi.
Har miyau. To har To ka gani gaskiya akwai ban takaici. Kuma idan gwamnatin daga sin take kenan fa, bai kamata a ce an bari abin har ya ɗauki dogon lokaci ba a canza salon yaƙin ba. In fa misali daga sin ake, sai dai kamar irin abin da mutane suke zargi, suke ganin cewa kamar gwamnatin tana da hannu, ko kuma akwai wasu da suke amfana daga cikin jami'an tsaron ba san yaƙin ya kare, shi yasa har yanzu suka ba da shawarar da ya kamata a bi, ko kuma suka bi hanyoyin da ya kamata a bi domin a ga cewa an yi wannan yaƙin. Sau tare a kwaraba idan na kallaci abin yanka kamar ma akwai tuka da warwara akan yaƙi da ake ta'addancin nan. Abin da yasa sai ka ga mutanen nan da suke garkuwa da mutane, za ka ga ana waya da su, wayar tarho ɗin nan, wayar salula da su da ita fa ake yi. Za a dinga sai kwana da kwanaki ana tattauna da su akan hanyoyin da za a bi a sasanta da su yan uwan waɗanda suka sace, akan kuɗin da za a biya, har a zo a daidaita akan yawan kuɗin ma da ake buƙata. Sannan kuma ta wayan za a bi ma fa har a tracing da a je a kai musu kuɗin da suke buƙata. To kaga duk wannan wani abu ne abin da zai daure maka kai, baka mamaki.
Kuma an yi ba ɗaya ba, ba biyu ba.
An yi su babu iyaka. Kamar na gaya maka, akwai lokacin da su yan mutanen suka ɗauki kuɗin zaje suka yi wa yan ta'adda. Suna tafiya, suna tafiya, suna tafiya kan hanya, su suna cikin dajin suna tafiya, sai suka haɗu da jami'an tsaro. Sai jami'an tsaro suka ce ina za su je, suka tare su, suka ce wallahi dan uwansu ne aka kama, kuma yan ta'addan sun ce ga abin da za a biya, da kuɗin ne suka soje suka yi musu. Sai suka ce amma kuke bin nan? Suka ce eh, ai suna waya da su, suna nuna musu ga inda za su yi, sa suke bi, ga inda za su je. Sai suka ce kada ku bi nan, ga hanyar da ya kamata ku bi. Suka canza musu ma hanya, kuma suka yi biyayya da wani abu cikin idan kuka fita za ku yi fada cikin wani wata matsalar, wata matsala ta daban. Kila ba maki waɗanda za ku je kai kuɗin ba su za ku je ku samu ba, amma ku bi wannan hanya. Kuma suka bi wannan hanyar. To kaga irin wannan abu.
Jami'an tsaron ma sun san inda yan
To kaga irin wannan matsalar, to kaga ba za su iya bin su je su kwato musu dan uwansu ba kenan. Kaga jami'an tsaro sun nuna cewa abin ne ya fi ƙarfin su, ko kuma wannan matsala ba ta su bace. Su yan uwan nan tunda matsalar su ce, su suka san za su je su nemo kuɗin nan, su suka san kuma inda za su bi su haƙurin za su je su kai kuɗin nan domin su fito da dan uwansu. Ɗaya kenan. Sannan kuma ka kamar yadda ka faɗa ne, akan yi tsarawa su kanta da gwamnatin da wasu daga cikin jami'an gwamnati, a ɗebi 'yan jarida a je a tattauna da 'yan ta'addan nan, manyan manyan 'yan ta'addan ma, shugaban ta'addan, a dai cikin dazukan da suke, a je a zauna a tattauna da su, a yi bayanai da su, da a yi da wannan abubuwan da su a gama. Menene muhimmancin wannan abun? Ni na daɗe na tambayar kaina, sai ga to wai menene dalilin yin wannan abu? An yi shi ba ɗaya ba biyu ba. Me hujjar wannan? Me hikimar yin hakan? Idan abin akwai wani dabara ko kuma akwai wata hikima ko kuma akwai wata hujja mai ƙarfi, ya kamata zuwa yanzu a ce a ga abin ya haifar da ɗa mai ido.
Kwarai kuwa.
To amma mu har yanzu ba mu ga abin da ya haifar da mai kuma har yanzu ba a daina ba. To me gwamnati take nufi kenan? Kuma sannan akwai waɗanda za ga idan an kama su, sai ka da gwamnati ba su ba tabbacin cewa diya da za a yi, za a saki wannan mutanen da aka abin Kuma ya ga da an sake su kuma lami lafiya.
Kuma akan saki. Ai shi yasa mutane wannan din na sarkin Gobir ɗin ya daure mu mutane.
To ka gani?
Kwana shi 21.
To abin da yasa wasu suke ganin kamar ita gwamnatin bata damu bane, baya gabanta, shi yasa mahabba bata yi wani katabus akan tun da wuri a ga fitar da shi ba. To don haka ina ganin akwai buƙatar dai idan yaƙi nan da gaske ake yi, to a yi da gaske. Idan kuma ba da gaske ake yi ba, a fito a ga al'ummar ƙasa gaskiya su gane. In su za su kare kansu, su kare kansu. In kuma ma za su je su haƙura su jira kowa a zo a kashe shi ne, to kowa ya jira mutuwa ta zo. To kaga zai sani cewa gwamnati da jami'an tsaro ba za su iya komai a kansu ba. To don haka ina ganin abin nan akwai buƙatar a warware wa mutane zare da abawa akan halin da ake ciki, kan wannan hali da ake shiga.
Jama'a masu kallon mu a gidan talabijin na PNB, kuna tare da mu ne a wannan majalisa ta 'yan jarida, kuma ga dukkan alamu lokacin ya kawo jiki. Don haka za mu ɗan shakata, za mu je mu dawo, amma mun dawo ba wasa za mu koma ba, wannan za mu sha ruwa mu dawo aiki ne, domin aikin ne ya kawo mu a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida daga nan gidan talabijin na PNB. Jama'a.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Gure ya kashe wani a kasuwa.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tunda tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da suke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.
Jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na P&B, barkanmu da sake saduwa. An ce a sha ruwa a koma aiki, kuma aikin ne muka dawo mu ci gaba da shi a wannan gidan talabijin na P&B domin tattaunawa a cikin wannan majalisa ta 'yan jarida kamar yadda kuka saba kuna kallon mu. To yanzu bari mu fara da Malam Abubakar Bello, ganin cewa kana cikin garin nan na babban birnin tarayyar Abuja lokacin da aka samu wata arangama a tsakanin jami'an tsaro da 'yan Shi'a, abin da ya jawo har wasu jami'an tsaro guda biyu suka rasa ransu da kuma wani ɗan kasuwa da ya rasa ransa. To ganin cewa kai kana nan cikin birnin Abuja kuma a wannan shiya da wannan abin ya faru, wato shiya na huɗu, wato Zone 4 na Wuse kenan, gunduman Wuse da ke nan babban birnin jihar Abuja. Za mu so mu kaɗan ba da a saninka da wanda ka gani da wanda ka ji labari da kuma yadda ka ga al'amura, tunda ganin cewa ban sani ba da ka ga mutane suna gudun nan, ko kai ma ka bi su ne, ko ka tsaya kana ji, ka tsaya tambayan to me yake faruwa suke gudu, ko kawai irin abin nan ne na kurma da ya ga ana gudu shi ma sai ya dafa ƙeya kawai ya bi tunda shi ba zai iya abin nan ba. Me ya faru ne?
To wato jiya Ladi, wato 25 ga watan 8, da irin misalin ƙarfe 11 ne na rana, muna zaune a nan Zone 4, sai muna ta jin harbe-harben bindigogi. So harbe-harben bindigogin da muke ji, mun fara jin shi kaman da wasa, kaman da kaɗan-kaɗan, sai mun ji harbe-harben yayi yawa. To bayan harbe-harbe muna zaune dai muna ta faɗa, muna ta wannan harbe-harben daga ina ne, sai muka fara ganin mutane suna guduwa. Mutane suna guduwa, kuma duk wanda ka tambaye shi me yake faruwa yana ta guduwa kawai. Wannan rafin nan na kusa da Wuse Market, nan kusa da Zone 4, mutane a cike a cikin wannan rafi, mutane suna ta guduwa, wasu ma daga kasuwa sallaka, suna sallaka katangan kasuwa, suna fita ta wasu ta manyan tituna na suke bi, wasu suna fadawa cikin wannan rafi suna ta guduwa. Muna gani mata da yara suna guduwa, muna gani manyan mutane suna guduwa, kai har da jami'an tsaro ma mun ga suna guduwa, saboda har da polisawa mun ga suna guduwa. To sai muka tambaya me so daga baya ne muka je, sai na je kusa daidai Blue Velvet ɗin kusa da rafin, sai wani yake gaya mana cewa arangama ne tsakanin yan Shi'a da kuma jami'an tsaro. To da sai na sake na koma, akwai wata gada tsakanin Zone 4 zuwa Zone 3. To a wannan gada na je na tsaya. To idan ka tsaya akan wannan gada, zaka ga duk abun da yake faruwa a bakin Wuse Market har zuwa.
Ka ɗauki hotuna kenan?
Har da hotuna na ɗauka. So daga nan sai muka gani, sai muka ga hayaki. To banda hayakin kuma sai muka ga motoci suna dawowa, motocin da suke tafiya, ga mutane kuma sun ci gaba da guduwa. To amma ka zo mu zo mu je har waje mu ga me yake faruwa, bara ka isa, mutum bara isa, saboda ka san akwai abun da ake kira stray bullet, wanda ya faru da wani ɗan kasuwa da yana fita daga kasuwa, kawai sai ya haɗu da wannan bullet da Da ya zo da ƙarshen kwana ya zama ajalinsa.
Haka.
So yan shiyan nan dai sun fito ne daga ta central area, suna mashi nasu, suna Kamar da suka saba.
Kamar yadda suka saba.
Akwai wani aƙidan su ta arba'una mene ake fara. To shi wannan ana yin shi ne duk cikin watan Safar suke yin shi wannan. Kuma jiya 25 ga watan wato biyu ta wato watan addinin Musulunci, dama a lokacin ne suke yi. To suna wucewa, to ka san a bakin Wuse Market nan akwai polisa wanda suke sintiri a wajen, akwai motocin su za ka ga sun ajiye a gefen hanya. To da suka so za su wuce, shine jami'an tsaro suka tare su.
To.
Akan ina ne za su je? An tare su, an hana su tafiya. Su kuma suka ce dole ne sai sun tafi, dole fa sai sun wuce. So jami'an tsaro suka ce ba za su wuce ba. To daga nan aka fara harbe-harbe, jami'an tsaro sun fara harban su da farko da tear gas. Akwai wannan tear gas nan da ake harban su, su kuma suna ɗaukan tear gas suna mayar ma jami'an tsaro. Da haka fa abu ya dawo tarzoma, ya dagule, aka harbe-harbe har ana kashe mutane.
Ya dagule.
To su kuma yan shiyan ne, kamar wani wanda na tattauna da shi ya ce yana saman, akwai wani masallaci kusa da Jaiz Bank, ya ce yana cikin masallacin nan yana gani lokacin da yan shi'an na suka ɗauki duwatsu suna harban jami'an tsaro har suka samu suka taka.
Ba su da makami kenan.
Ba su da su ba su da sanda, ba su da makami, ba su da komai a hannunsu.
Sai dai duwatsu.
Sai dai duwatsun da suka samu akan hanya shine suka ɗauka suna wurga ma jami'an tsaro, har jami'an tsaro suna guduwa. Sai suka taka wasu daga ciki. Har ya nuna mini, ya ce ya ga lokacin da suka ɗauki duwatsu suna buga ma jami'an tsaro a kai, ga jini kuma na ji har na ɗauka hoton wannan jina-jina, za ka ga jini yadda ya zuba har aka ja su gefe. To rahotanni dai suna nuna cewa jami'an tsaro biyu aka kashe a wajen, da kuma motocin jami'an tsaro guda uku aka ƙona. Wannan motocin na gansu har na ɗauki hotunan su. Akwai wannan mota ta Dangoten nan da ya ba su tallafi, akwai shi ɗaya. Akwai Hilux na sintiri daga ta Wuse Division, na gan shi shi ma. Akwai kuma Sharon, shi ma daga Wuse Division din shi ma. Duka motocin nan uku an ƙona su ƙurmus. To yadda abu ya zo ya faru kenan. So amma wasu majiya kuma suna faɗa aka su ma jami'an tsaro cikin yan shiya din akwai waɗanda aka buɗa musu wuta. Don akwai wanda ya gaya mi ya ga yan mata guda biyu aka kwantar da su, kuma su mutane shiya din sun ɗibi yan mata suka gudu da su. To haka har aka tafi ta Began nan. So bindigogi da an sha harba, muna daji har muna ji abu babban ma yana tashi kamar bama-bamai, amma ba mu san me yake faruwa ba. To haka dai daga baya har ya zuwa irin ƙarfe 2 haka da komai ya lafa, na fita na je na zagaya a wajen, banga komai ba, sai motocin nan kawai da suka ƙona, sai kuma ga jini jinin mutane kuma da yawa, ga tutocin yan shiyan nan kuma na ga da yawa, da wasu ganyayyakin itatuwa da aka zubar akan hanya, sai kuma duwatsu da suka zuba akan hanya, sai kuma mutanen da suka kewaye da shi suna ta ɗaukan hotuna suna ta kallo.
Haka ne. To Malam Abubakar Bello, kaji Malam Aminu Dahiru, kaji yadda Abubakar Bello, wanda za a iya cewa wasu labaran ya samu ne, wasu kuma ya je ya ganin ma idanunsa ne kamar yadda ya bayani yanzu. Shin kana ganin cewa lokaci bai yi ba, ganin cewa abubuwan da suka faru tsakanin jami'an tsaro da 'yan shi'a, wannan abin da ya faru jiya ba shine na farko ba, kullum suka fito za a samu wannan matsala. Shin lokaci bai yi ba da za a samu fahimtar juna tsakanin jami'an tsaro da su wannan masu tafiye-tafiye ɗin a kan hanya? Za a ga cewa har yanzu dai babu wani labari da ke nuna cewa 'yan shi'an nan suna riƙe da wasu makamai. Kuma kamar yadda aka tattauna da wasu a wasu kafofin yada labarai na cikin gida da ƙasashen waje, wasunsu masu magana da yawun su sun bayyana cewa su fa ba su riƙe wani makami ba. Ma'ana dai kamar yadda shi Abubakar Bello ya faɗa, kawai suna cikin tafiyansu ne, wannan jerin gwanon da suke, kawai suka fara jin hayaƙi a barkono mai ana jiwa musu hayaƙi mai sa hawaye ɗin nan, wato barkonon tsohuwa. Wannan abin shine ya fusata su 'yan shi'a ɗin, ganin kuma musamman ma an tare su an nuna ba za su ci gaba tafiya ba. Suka ce su kuma wannan tafiya kamar wani abu ne wanda yake suka saba yi, kuma hukumomi da jami'an tsaro musamman sun san suna yi. Kamar kai ya ka fahimci abin, ba ganin lokaci yayi da za a samu fahimtar juna a daina wannan asarar rayuka da dukiyoyin al'umma?
To ina ganin kamun mu je ga batun samun fahimtar juna tsakanin wannan ɓangarorin, zan ɗan yi ɗan tsokaci kaɗan a game da nawa nazarin da na yi a kai. Duk da cewa ni ba kamar Abubakar ba ne, ni ban gani da idona ba, domin ranar da abin ya faru ma ni ba na Abuja. To amma bisa irin bincike da kuma samun bayanai da muka yi ɓangaren jami'an tsaro da kuma su kansu ɓangaren shi'a, kusan zan yi amfani da irin abubuwan da na binciko ne. Na daidai, kamar yadda ita mai magana da yawun rundunar 'yan sanda a nan babban birnin tarayya Abuja, wato take kusance wata jami'a da ke wannan yanki, ba wata ta abin ta ƙasa ba, ta nan babban birnin tarayya kenan, wato ita SP a Josephine Ade, ta yi bayanin cewa kamar ta nuna su jami'an tsaron, su 'yan shi'an suka fara kai masu wato farmaki. Ta ce ana cikin abin lami lafiya kawai kamun ka ce wani abu sai suka ga cewa su 'yan shi'an sun fara kai musu farmaki. Su kuma sun fara afka musu ne, suka ga cewa su ma ba za su iya bari ba, sai ya kasance abin ya zo ya lalace, ya caɓe. Da ce ma har an kashe musu daga cikin jami'an tsaro, an kashe wasu 'yan sanda a cikin su sakamakon wani abin da ya faru. Kuma ta tabbatar cewa za su yi bincike a game da wannan al'amari domin san matakin da za su ɗauka a kai. To amma kuma a ɗaya ɓangaren kenan, su daga cikin ɗaya daga cikin jagororin ƙungiyar ta 'yan shi'a, kamar Malam Abdullahi Muhammad Musa, ya ce lallai kam abin ba haka yake ba.
To.
Na farko dai, wannan abin da ake kira Yawmul Arba'in abu ne wani tattaki ne suka saba yi duk shekara. Kuma idan shekara ta zo ba wai da ka suke yi ba, sukan rubuta takarda su aiki wa gwamnati, gwamnati san da yin wannan abu domin a ba su jami'an tsaro, a ba su kariya, a san da cewa sun bi ka'ida. Kuma kamar yadda ya faɗa, sun yi abu ranar Lahadi, kuma sun rubuta a rubuce sun tura masu gwamnati a ranar Juma'a don su samu izinin gudanar da wani tattaki, kuma sun samu, kuma amma sun yi An ba su izinin su yi.
An ba su izinin?
Kuma ya ce amma duk da hakan sai ya kasance jami'an tsaro suka zo suka rinka takura su. A ƙarshe dai nuna je kusan matsalar da jami'an tsaro ta fito, domin kamar yadda faɗa ya ce su ba su da makamai, ba su da bindiga za su yi harbi, balantana ce har sun fara harbi da sauransu. Kuma sau tari idan ka kula ya irin mabiya shi'a din, ba za a ce ko su suka fara arangaman ko kuma wani abu ba, kila dai akwai wani abu da ya faru ƙarami wanda yake kila da an kau da kai da bai kai ga haka ba.
Kila tare su inda aka yi
Yawa, kila ko ba maki suna ganin cewa su a hana, suna ganin cewa su suna kamar suna kan addinin su ne, ba wanda ya saka san da daidai ko ya riga san su mabiya shi'a irin suna da tsatsauran ra'ayi sosai, musamman duk abin da suka sa a gaba ku ce za ku hana su, to kamar kun ɗebo, kamar kun tono tsile dodo ne.
Kamar da ya faru Abin da ya faru a Zaria ne.
Yauwa, kaga idan muka ɗauki kamar na Zaria nan da ya faru, wanda yake zamu yi cewa shine muni a game da irin arangamar da aka yi da yan shi'a da sauran jami'an tsaro a baya bayan nan, wanda yake duk sanda za a yi magana za ka san kan maganan cewa sojoji sun musu kisan gilla a Zaria, sojoji sun musu kisan gilla, duk kusan har yanzu abin da suke korafi kenan. To batun da ka ce ya kamata a ce an samu maslaha tsakanin su yan shi'a da jami'an tsaro, to ina ganin abu ne mai matuƙar wahala. Abin da ya sa kuwa su jami'an tsaro suna kallon shi'a a matsayin kamar wato irin abokan gabansu ne, su ma kuma shi'a suna kallon jami'an tsaro a matsayin tamkar abokan gaba. Duk mutumin da ke kallon abokin gaban ka, to ƙoƙari kake ka ga bayan shi. To kusan to kaga abu ne wanda ke da matuƙar wahala, wanda ke sai an yi da gaske, sai an bi wasu dabaru da hikimomi muddin ana so a samu maslaha daga wannan. Na ɗaya, ina ganin akwai buƙatar ita kanta wato su jami'an tsaron, ita kanta gwamnati ta yi nazari, ta duba, ta gano irin ta samu wato cikakken rahoto da bincike akan duk rigimin da aka rinka fuskanta a baya, sai su gano me yake sababa wannan rigimin. To ba ta da aka riga gano abubuwan da ke kawo jawo su tukuna, idan gwamnati tana so ba kawo ƙarshen wannan abu kenan, ita ce aikin yana gabanta, ya ce za ta yi shiryawa. Idan ta gano matsalolin, to sannan kuma sai a zauna da su jagororin na ƙungiyar a ga cewa ta yaya za a fayyace gaskiya da gaskiya, abubuwa sun faru tun daga lokaci kaza da kaza da kaza da kaza, kuma bisa binciken da muka yi ga musabbabin wannan abu. Idan sun amince, to tunda mun amince wannan shine musabbabi, to ta yaya za a magance wannan abun, kuma ta yaya za a yi toka hanci? Abubuwan da suka faru a baya ba za a iya dawo da su ba, mutanen da suka mutu sun riga sun mutu, ba za a dawo da su rai ba, waɗanda suka samu raunuka sun riga sun samu. To kaga irin wannan abu dai a kiyaye gaba, sai a zauna a samu maslaha, a samu kyakkyawar fahimta akan ta da za a kawar da wannan abu a nan gaba. Kuma yana da kyau duk sanda za su irin wannan abubuwan, haƙƙi ne na gwamnati da farko su ba su kariya, su ba su jami'an tsaro. Kuma ya kamata a ce idan akwai wani abu da ake ba daidai ba a daina. Sannan su kuma kamar yadda dai muka sani, bisa yanayin muke ganin su ko a gidajen kafafen watsa labarai da kuma hotuna da muke gani, ban tunanin za a gansu da wasu makamai a hannunsu. Sai dai ko idan kila ta ɓaci ta ɓaci su kwaci makaman hannun jami'an tsaro. Amma su kuma jami'an tsaro dama babu wanda ya hana su.
wato riƙe makamai saboda aikinsu ne, dole ne su samu wannan makamai domin saboda samar da kariya.
Haka.
To kaga idan aka bi wannan tsarin, duk lokacin za a yi wannan abin ba su da makamai, su ma jami'an tsaron kada su ɗauki makamai. Amma kuma jami'an tsaro ta wani ɓangaren ba za ka hana su ɗaukar makamai ba, saboda in ta ɓaci jami'an tsaro ya zama shi ma kamar farar hula in babu wannan makamin.
Da shi za su yi amfani. Haka ne, haka ne, haka ne.
To kuma dai mene da aka samu wannan fahimta, kuma aka samar da kariya mai kyau, aka ɗauki tsare-tsare masu kyau, ina ganin za su taimaka wajen kawar da wannan matsi da ake yawan fuskanta. Duk sanda za a yi irin wannan tarurruka, za a ga cewa mutanen gari suna tsoro. Wasu ma duk sanda aka ce za a yi wani takin ba sa fita aiki saboda tsoron suna ganin ba za a kwashe lafiya ba.
Haka ne. Kada abin da ya Haka ne.
To kaga abin damuwa ne a ce duk sanda za a yi wannan abu mutane sun fara shiga tararrabi saboda gudun kada ka fita.
Ƙwarai.
Yanzu kamar ya Abubakar yake cewa akwai wani ɗan kasuwa ne ma wato bule da zai same shi.
Haka ne. Haka.
To kaga wannan laifin me yi?
Haka ne.
Amma kaga sakamakon wannan abu kuma ga abin da ya faru.
Haka.
Idan kuma hakan ta gagara, akwai wata hanya. Tunda tattaki ne za su yi, tattakin nan ba ce dole sun yi a cikin gari ba. Sai a ɗebe su a ba su dama su tafi kamar can titin jirgin sama.
Ai suna ganin kamar su 'yan ƙasa ne.
To ai to ai gudun kada ga sakamakon a cikin garin irin wannan asara da ake na rayuka.
Suna da 'yanci su je ko ina, su shiga ko ina.
Sai a saboda haka sai a nuna musu cewa su yi haƙuri, sai a samu musu wani guri na musamman.
Anya?
In ma ta kama a filin wasa ne na ƙasa da ƙasa tunda cikin gari yake, sai a je a sa su shiga ciki su je su yi tattakin su a ciki, ko su tafi filin jirgin sama ko filin jirgin ƙasa. Da akwai gurare da yawa da za a yi domin a kawar da wannan abu.
Ina babu ya ce anya zai yiwu ko haka. To haka ne. To an wai Bahaushe ya ce wai da wai daga ganganci ne kuma ƙauyanci ne ko misali, wato da aje a garin gyaran gira a cire idanu, goma a ɗauki matakan da ya wajaba domin taimakawa tabbatar da fahimtar juna ɗin. Kai a ganinka inda za a ce wace hanya za a bi domin a samu fahimtar juna a tsakanin ɓangarorin biyu, ko da yake Malam Aminu Ɗahiru ya ce wai abin da kaman wuya wai gurguwa da auren nesa.
To ni kuma ina gani wato akwai mafita.
To.
Mafitan shine su 'yan shiyan nan suna da jagorori su.
Haka.
Suna da jagoransu, suna da jagorori kowane ƙaramar hukuma.
A ƙwarai kuwa. Kuma suna da biyayya ga jagororin.
Yauwa, tunda suna da shi, tunda abubuwan nan ya sha faruwa. Yau ma arba'unan nan ba yau ya fara ba. An yi irin wannan arangama a Zaria kamar da Malam Aminu ya faɗa. A 2019 ya faru a nan Abuja, har an kashe wani DIG, wani police. Dan Adamawa ne, dan wajenmu ne aka kashe shi a wannan, har ma ana faɗa cewa ya jami'an tsaro ne, irin bullet, straight bullet nan ya je harbe shi a kaya rasu. So wannan abu ya sha faruwa. Ni ina gani abun da ya kamata ya yi, gwamnati sai su nemi jagorori waɗannan abubuwa, sai su 'yan shiya sai su lissafa man gwamnati duk ranakun da suke da wannan abun tattake nasu da suke yi. Sai gwamnati ta tabbata tana da ilimi a kanta, tana da masaniya akan rana kaza za a yi kaza. Kuma idan suka fita suna abubuwansu, ko da ma ba su yi haka da gwamnati ne ba. Ni abun da ya faru jiya, ni ina gani laifin jami'an tsaro, saboda jami'an tsaro a Najeriya, musamman ma 'yan sanda, suna lacking wani abun da ake kira professionalism. Wato yes, suna lacking wani abun da ake kira professionalism.
Duk da horon da suka samu.
Cikin professionalism na 'yan sanda akwai wani DIG da ya taba tafiya, na manta da sunan shi, ya kirkiro da wani abu ana kira PCRC, Police Community Relation Committee.
Har yanzu yana nan, har yanzu akwai
Wannan ana samun jituwa ne tsakanin jami'an tsaro da kuma fararen hula.
fararen hula, fararen.
To ya kamata tunda suna da PCRC na kowane ɗan sanda ya zama a yi mishi training a wannan abu, a yi mishi kai har da magana, communication tsakanin police da mai laifi, tsakanin police da ƴan gari, ya kamata a koyawa jami'an tsaro saboda su san yadda suke, saboda su san yadda za su yi approaching.
Sai dai a ƙara koya musu. Ana ce a koya musu ko a ƙara koya musu.
A yi musu training da in ba su sani, akwai waɗanda ba su sani ba cikin jami'an tsaro, akwai waɗanda ba su da ilimi. Ina son ga maka wannan, taba zuwa police station fa, jami'an policeman bai iya rubuta statement ba, ya ce in karɓa in rubuta. Wannan ya faru da ni. Kaga wannan akwai jahilci, akwai kuma rashin ƙwarewa akan abubuwansu. To tun da shiyan nan idan suna wannan abun nasu, ba sa taɓa kayan mutum, ba sa tare hanya, ba sa faffase motocin mutane, ba sa zagi, sai ku bi su a hankali ku gani, kuma ba su kariya ma ku ga ina za su je, ku bi su a hankali. Kamar da ita Josephine PPRO na FCT ta faɗa jiya, na ji magananta a BBC, ban yarda da magananta ba. Ta ce wai suna tafiya ne kawai suka za mu polisawa suka afka musu. Police station nawa suka wuce? Jami'an tsaro nawa suka wuce? Sun tare su ne. Shi kuma spokesman na shiya shi ma bai faɗi maganan gaskiya ba. Ɗan jarida, yes, ɗan jarida ya tambaye shi Akwai an ce wai kun kashe wasu polisawa, suka ce wai babu jami'in tsaro da suka taba.
Shi ma? A'a.
Kaga wannan kuma ba gaskiya ba ne, saboda su ba wasu mutane ne daga daban suka zo suka kashe polisawa wannan ba, su ne. Wannan shi kuma bai faɗi gaskiya. Saboda haka lokaci ya yi da ya kamata gwamnati da kanta za ta yi resolving wannan abu.
Da maimakon a bari a ci gaba da
Yawa, saboda ni na sani a Najeriya ba abun da zai faru ya hana shi ya fita ya yi wannan arba'una da wasu abubuwan da suke yi. Wannan aƙidansu da suke yi, a bar su da aƙidansu. Ka gane? Sun da aƙidansu na suna gani su nasu ne, halal ne su yi shi, kuma ƴan ƙasa ne, sai a bar su su yi. Kar a ce za a hana su. Ba muna goyon bayan su ba ne tunda ba ma cikin aƙidansu, amma kuma
Kuma kila a wani tsari maimakon a rufe hanya gaba ɗaya sai a ɗauki
yawa, sai su kuma da jagoransu na sai a gaya musu idan suna yi in expressway ne, sai ku ɗauki lane ɗaya ku bar matafiya lane ɗaya, kar ku rufe duka biyu. Su kuma sai a ba su wannan abu tunda an sani.
In kuma In lane ɗaya ne sai su koma gefe.
Ni kam ina ga sakaci ne. Ni ina ga a cikin jami'an tsaro ma akwai shiya, a cikin gwamnatin akwai shiya. Babu shiyan nan, babu profession a Najeriya da ba su da mutane su a ciki.
Ƙwarai.
To ya kamata a samu jituwa kuma a samu yawa su zauna da su a tsara abubuwan nan, sun da dan shiya baya ɓoye aƙidansa, zai faɗa ni ma dan shiya ne, ga yadda muke yi abubuwan nan.
Shi ma ɗan sanda baya cewa shi ba jami'in tsaro ba. Kowa yana
Yawa, a cikin 'yan jaridunmu akwai su. Mun yi aiki da su da yawa. 'Yan shiya na suna gaya mana su yan aƙidan shiya ne.
Ne.
Mun yi aiki da su, sun gaya ba sa ɓoye aƙidan su, tunda suna cikin mu, suna cikin mutane, kowane profession suna ciki, har cikin jami'an tsaro suna ciki. Sai a zauna da su a tsara ta yaya ga ranakun da muke abubuwan mu a Najeriya, sai a tsara wani gari da wani gari kuke yi a Najeriya. Muna yi a wannan jiha, muna yi a babban birnin tarayya, to ga hanyoyin da za ku bi. Jami'an tsaro su gaya musu hanyoyin da za su bi, ko kuma jami'an tsaro Kar a tare su, a yi musu rakiya.
kar su tare su. Haka ne. To jama'a masu kallon mu a wannan gidan talabijin na PNB daga nan babban birnin tarayya Abuja, a nan ne mu ma za mu taka birki a wannan shiri a yau, sai kuma idan Allah ya kai mu wani lokacin. Don haka a madadin Aminu Dahiru, wanda za mu yi amfani da wannan dama domin gode mishi da wannan gudunmawa da ya bayar.
Alhamdulillah. Alhamdulillah.
To sai kuma Abubakar Bello, wanda baki abin magana, wanda ya mana bayani dalla-dalla na kan abin da ya faru, musamman ma akan wannan tarzoma ko arangama da ya faru tsakanin jami'an tsaro da 'yan shi'a. Da fatan Allah ya ba shugabanni hanya na lalubo hanyoyin warware wannan matsala domin amfanin kowa da kowa. Malam Abubakar Bello, muna godiya.
To na gode sosai.
To a madadin duka waɗanda suka taimaka aka samu nasarar wannan shiri, musamman ma hukumar gudanarwar gidan talabijin na PNB da ke nan babban birnin jihar Abuja. Ni Abdullahi Umar Kwarbai nake cewa sai wani jikon.
P&B.
Wannan tashar namu sabon tasha ce.
Ba wai na gwamnati ba ce ba, ta wani wanda ke la'akari da talakawa, take tattaunawa ta ga saboda matsalolin da yake faru a ƙasa.
Ita wannan tasha P&B TV, kaka manta da ita, ko cikin waya ka shiga kai searching.
An talabijin ta nuna cewa gidan talabijin ne na talakawa, tun da tana yawo ne don ta tattauna talakawa kan matsalolin da ke.
Ka duba YouTube ɗinka kai searching P&B TV, za ka ga irin program da ake yi ƙayatatu a cikinta. Ku ci gaba da kallon tashar P&B TV.
P&B TV.